Saratu, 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 Saratu. Eh, abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi tsayin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai barawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, abban Saratu, abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini, shi ne hali. Shi ne halinsa, shi ne hali. Saratu, Saratu.
Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta in ka fiye yin wauta. Duniya ka bi ta sannu yanda
Saratu!
Saratu! Kai, fita, da gida ya ce gidansa, fita, tunda ba gidan ku ba ne.
Mu je ina?
Fita waje! Fita waje, fita waje!
Mu je ina?
Fita waje! Kalli.
Wayo Allah ya!
Me tsakanin da Badaru? Yana rufe mana baki. Irin tarbiyya kenan. Irin tarbiyya kenan. Dan kuka mai dama wani katifa. Kin ja mana masifa da bala'i, wai ki ake so a gidan nan? Ina san da ake miki? Ina tarbiyya ta ki? Kin tona rayuwar mu haka muke. Kin tona mana asirin mu, ga duniya tana kallon mu. Saratu, duk irin ƙoƙarin tarbiyyar da nake ba ki, Saratu, ga shi nan irin abin da kika janyo. Yanzu kayan mu gaba ɗaya a titi.
Shigo. Bismillah.
Saratu, Saratu.
Yawwa. Shigo. Shigo hajiya. Shigo. Kun ga yadda gidan yake. Ɗaki biyu ne sai ban ɗaki. Saboda tausaya muku ne yanayin halin da na ga kuna ciki. Shi yasa na ce bari in zo in ba ku nan at least kuma kwa ɗan zauna.
Za a yi maneji.
To shi kenan.
Ba matsala, za a yi maneji. Mun gode sosai.
Yawa, ba matsala.
Mun gode, Allah ya saka.
Ba matsala.
Mun gode.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Duk bayan wata 2 za ku biya ni 10,000. Duk bayan wata 2.
Ba damuwa. Za a biya insha Allah.
Ke?
To shi kenan.
Wa zai baki 10,000 ki bashi duk wata 2?
Ba matsala.
Za a biya insha Allah mama. In Allah ya yarda za a biya.
Za ki bashi 10,000?
Za a biya, za a samu a biya insha Allah.
To mun gode.
Mun gode, mun gode.
Amma yanzu fi sabilillahi kin san za ki samu 10,000 duk wata 2 ki biya shi kya kawo ni cikin wannan gida mai turɓaya haka?
Ki haƙuri mama kafin a samu wani. Fara maneji da wannan ɗin. Mu fara maneji da wannan ɗin mama, za a samu wani in Allah ya yarda.
To tun da ke kika biya kuɗin gidan nan sai ɗakin da na zaɓa daga ganin shi sa nake leƙe-leƙe wannan ya fi kyau.
To zaɓi ɗakin da kike so mama, zaɓi ɗakin da kike so.
Nan zan koma. Ni nan ya mun.
To shikenan mama, zaɓi ɗakin da kike so. Tana ina? Ki zo mu wuce. Mu tafi, kowa sai ya tafi ɗakinsa.
Wannan gida da ko ruwa baya wucewa. Bari in yi kyau.
Duniya ka bi ta sannu yanda ka ganta, Zan mai kauɗi a nan cikinta.
Wannan wace irin masifa ce? Kana zaman zaman kan ka cikin wani ƙalubale. Wannan kalubalen rayuwa kenan. Muguwa azzaluma. Ai duk kika da mana wannan masifar. Muna zaman zaman gidan rufin asiri. Ke kama wannan gida. Gashi ina neman in fada cikin rami, ina kuma rijiya ne a wurin. Munafuka. Ki zo da kin tabi maka wata mutuniyar kirki. Wallahi ni dai tsakanin da ke, wallahi Allah bullukutu. Muguwa. Kin cuce mu. Muna zaman zaman mu kin kama cikin wani kaddara, guri duk ya cike kura sai masifa. Gashi nan ina neman in fada in mutu. To aniya ki tabi ki, wallahi ba ina nan ba inda zani. Tunda kika zo, tunda aka kawo ki kika zo duniya gidan kika samu cikin masifa. Daga wannan sai wani sa kare kika kare suna Saratu asara.
Saratu gatan babanta, Saratu ta zama wuta. Saratu shalelan babanta, bari ta san baya yin wauta. Saratu, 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 Saratu. Saratu.
Salamu alaikum. Mamana. Haba mamana, kin san ni fa idan na zo na same ki, na ga ba kya farin ciki, ba kya annashuwa, duk sai in ji raina ya ɓaci. To lafiya kike ta fushi? Kuma na samu labarin ko makaranta ba kya zuwa, domin na gamu da ƙawarki take gaya mu. Ni kuma nake gaya mata cewa ni ma da yake kwana biyu bana nan, na je Abuja, shi yasa. To amma ke me yasa ba kya zuwa makaranta din?
Ba komai.
Ba komai kamar yaya? To yanzu yaushe zaki fara zuwa makaranta din?
Baba, wancan gidan sai ka ga yadda koran cin mutuncin da suka mana a wancan gidan. Mun taho mu da komai, sai ma makota ne suka ɗauki kayan sa suka ɗauka suka.
Allah sarki mamana, ni ma ban ji daɗin hakan da ta faru ba. To kin ga wannan ba magana ce ta cikin nan ba, dan watakil ɗakunan nan wani yana jin mu. Zo mu je mu yi wannan zancen a waje. Kin ji ko? Saboda wannan magana sirri ce, har mu je mu tattauna ta. Mamata. To ta so mana mama. Ni daɗi na da ke fushi wallahi.
Kuda ya sami canji, sama gidansa bai barawa. Saratu ce
Mamana, to yanzu gaya min duk abin da yake damun ki. Ki gaya min duk abin da kike so. Ko me yake damun ki kake ɓoye min, ki gaya min. Ni fa wallahi ko kayan makarantar ne sai in canja miki. Kayan ma duk zan sai miki wafulan wafulan in ajiye miki. Da littattafan ma. Haba mamana. To yanzu kin gane? Ni fa kin san yadda nake son ki a raina. Kin gane, duk ƴaƴana ba wanda nake so haka. Kuma ni da ma na san zan sami in haife ki. Duk waɗancan tarkacen yaran ne da ban haife su ba. Ke kaɗai ɗin nan kin ishe ni. Kuma ke ɗin nan da kike gani yanzu, wayyo Allah na. Ai in kina jin jari na, ke kaɗai ce jari na mamata. Ke kaɗai dan ke ɗaya ce tamkar da dubu. Da sunan da sa'a mai sa'a zan sa miki. Sai naga kai sunan ma kin wuce nan. In sa miki sunan mahaifiyata kawai, tunda ba ke bayan mahaifiyata fa ni ba ni da wata kamar ki. Ke ce kaɗai ta rage mu. Ke nake gani kamar uwata kuma babban ƴata a gurina. Duk wannan ta rabu da su shashashai. Kin gane? To yanzu wannan shine abin da yake da akwai. Kin gane? In kina da damuwa ki gaya mun. Ko mecece damuwa ki zan maganta miki ita. A ai ni aikin ki kawai na zo yi ni ke ni fa yanzu ko ni yanzu saura kirin in ce ni bawan ki ne. Ina gaya miki. Mama na. To yanzu tun da na ga fuskar ki ta yi walwala ta yi murmushi. Kin gane?
Yanzu in kina da matsala kawai ki gaya min. Kina gaya min matsala ta ƙare. In kuma babu, yanzu yanzu zan sa ki a gaba mu tafi. Kin san inda ake zuwa ake siyo kayayyakin nan manya a leda? Shopping ɗin nan? To can za mu je. Ki zaɓi abin da kike so mu siyo mu cika leda mu dawo. Ƙare min murmushi. Yawwa, to mu je can ɗin ko? Mu je? Yawwa. A'a, ai sai tafiya.
Rayuwar sai furta bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, Abban Saratu, Abban Saratu bai kyautawa. Saratu.
Ke, zo nan, mara mutunci. Kin wani shigo sumu sumu kina murna, munafuka. Allah wadaran irin rayuwar da kuke da ke da mahaifinki. Duk irin wahalar da muke sha a gidan nan, amma ya ɗauke ke je siya miki kaya. Lalle yarinya na ba ƙaramin munafuka ba ce ke.
Laura ce. Laura, ashe ke ma dai da nake ganin ki, ashe idan ki yayi ƙarfi a cikin gidan nan, ke ma kin zama abin da kika zama. Laure.
Saratu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Dauda Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau na daɗin kowa. Ina 'yan uwan mu'amalar mu. Muna masu farin cikin gabatar muku da wani ƙawataccen shiri mai dogon zango wanda aka yi masa laƙabi da Saratu. Saratu fim ne wanda zai ilmantar, ya nishaɗantar, sannan ya ƙawatar a cikin dukkan yanayin da mai halin kallo yake so ya gani. Fim ɗin Saratu an tsaya an masa kyakkyawan aiki wajen kala mai kyau da kuma tsarin ɗaukar. Don downloading da ma'amala da mu sai a tuntuɓi Ashiru AK da ke kasuwar waya ta Bata. Domin dillancin wannan fim namu ana iya tuntuɓar Ashiru AK a wannan lambobi kamar haka da kuma lamba kamar haka. Mun gode.
Ina ma abota siyan kayan masarufi. Muna da taliyar 'yan yara, mayuka da sabula kalan 'yan birni, ga turaruka da kayan shayi, ga mutunta kwastomomi. Domin ƙarin bayani sai ku
Mutanen Najeriya maza da mata, ku marmatso, ku marmatso, ku fita, ga bonanza ta same ku. MTN data, Airtel data, Glo data, Nine Mobile data. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Hajara Aliyu.
Data ce muke siyarwa, ina masu buƙatar su zama agent ɗinmu. So kuna so ku yi rijista da mu?
Za ku yi tuntuɓar mu a website namu kamar haka.
cropcityshop.com.ng.
Ga masu son zama agent ɗinmu, muna siyar musu da data akan farashi ₦215. Ga masu sari ɗaiɗaiɗaiɗai muna siyar musu akan farashi ₦270.
Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka.
Ta WhatsApp ko da ta kira ne za ku samu abin da kuke son Allah yadda.
Duk inda kuke a faɗin duniya za mu ansa kiranku kuma za mu saurari saƙonku ta cikin WhatsApp. Insha Allah.
Saratu.
Wace ce ke? Laura, wace ce ke da zaki gaya wa mama na magana? Ke kin isa ki gaya wa mama na magana? Kin ga in dai da raina wannan yarinya sai ta yi kwalisa, sai ta yi warisa yadda take so a duniyar nan ta Allah. Wannan fa da kike gani taɓa ta tashin hankali ne, kuma wallahi ke ma yanzu da kika taɓa ta wallahi sai kin san kin taɓa mamana. Ai ba a taɓa ta a zauna lafiya. Kin ga tashi ki tafi gidanku sai na neme ki.
Inna lillahi wa inna
Ki tashi ki fita ki tafi gidanku na ce.
Din Allah, din Annabi.
Ki tashi ki tafi sai na neme ki. Tashi. Aikin banza.
Din Allah.
Yau ba ke kika gaya wa wannan magana ba? Kina jin ana gaya wa wannan magana abin nan ne? Ɗauka yanki gaskiyan a can. Ɗauki. A ko kan ki jima mun a ɗaki. Kin shiga kin ɗauko, ki zo ki ɗauko ki bi ta waccan ƙofar in ya so ki fita. Ki tafi can garin ku ki abin nan. Mama na, ai gare da na yi mata haka ko? Ta san matsayinki. To kuma duk wanda yake jin zai ja da ke daga 'ya'ya zuwa matan gida. Ga filin nan. Eh, to ki zauna mama na in an jima ko? Yawwa mama. Da sunan mama. Allahu akbar. Ya banya alafin sheki fari. Eh.
Ce akan yarka zaka ringa sakin matarka ta aure saboda Allah.
Ke ki ja bakin ki. Wallahi tallahi kar ki kuskura wani abu ya haɗa ki da mamana. Yana haɗa ki, kin ga inda ta waje? Wallahi ke ma ki bi ta.
Tsakani da Allah mai gida, a ce duk abin da ake yi yana shigowa gidansa, akan yarka zaka ringa sakin aurenka saboda
Ba za a saki ba. Da ba a samu sa'a da ita ba ranar an samu sa'a an ci kuɗin da aka ci, da ita za a auro ta ne? Da waye zai kawo ta gidan?
Ban ji daɗi ba.
A'a, ke wallahi tallahi kake ga ke ce uwarta, wallahi ba ruwa na da ke ce uwarta, wallahi ki riga ta yin gaba. Ke yi waje road wallahi ke ma. A'a, wannan yarinya taba min ita ai tashin hankali ne. Mama da ki sha kurumin ki a gidan nan, ki duk abin da kike so, ki wari sasi, ki duk abin da zaki a nan gidan, wallahi taba ki a nan gidan ko tashin hankali ne. Kin ji mama na? Mama na, mama na, Allahu akbar. Duk yan bakin cikin ki na gidan nan wallahi sai sun yi sun bari, sai an ƙyale ki a nan gidan. Yanzu waccan uwar taki, ita da ba ruwanta, ita da ba ruwanta bai shafe ta ba, gashi nan ba zaman ta za ta yi lafiya a nan gidan, ba abin da zai taba ta. Kin ji ko mama na? Duk wanda ta yi miki wani abu kafin in dawo ki gaya mun, ba ruwanta da mamata. Ke ki yayi kanki wallahi.
Ke kina kallo ba abin da zaki ce saboda Allah.
Kada rufe mana baki munafuka. Ai duk abin da ake girgiza kin san shi, da ke ake yi. Zuciyarki na farin ciki, bakinki na furta bakin ciki. A iyakacin ki fa a fuskar ke nunawa. Ai wallahi kaɗan kika gani kukan kika fara, kukan munafurci ne, ki ci gaba da yin sa ki ɗora. Wallahi kaɗan kuka gani.
Ne ko Saratu, yanzu babanki ya gama min, yanzu ita ma ta gama min, ba akan kowa ba akan ki. In Allah yarda sai na mai da ke ƙauye dangin ubanki na huta.
Da kin taimake mu a gidan nan saboda da ke da duk kun zama annoba.
Irin da abin da take gaya min saboda ke. Aba Saratu.
Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta in ka fiye yin wauta. Duniya ka bi ta sannu yanda ka ganta, kar ka zan mai kauɗi a nan cikinta. Ga Allah cikinta ka zan mai bauta.
Ke ƙawata, me yake damun ki ne?
Zainab, da Allah waye Badar a garin nan?
Badar ikon Allah kenan. A girmama ka a ji daɗi. Aka saka kuma a ji maza. To ke me haɗin ki da shi?
Kawai ina jin yadda ake ta faɗin sunan shi a garin ne, shi yasa nake neman sanin ko shi waye.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ji.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil mene maka? Khalil me yasa ka ɗauki sana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki.
Ya haka ne?
Kutumar durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
Amsa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ayin gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani ba. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi ba shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Mai Tawassuli Metal and Aluminium. Nan ne za ku samu ingantattun kayan spare part na Adaidaita Sahu, kana daga bulo inji, fuskar mashin, kayan gearbox, ululu, cinya, taya, magneto da Adaidaita Sahu, kai har ma da inji saboda 'yan kakara. Adireshin suna nan kan titin Hadejia Road, daidai tasha Mata Zalla, kuma za ku iya tuntuɓar su a kan wannan namba 070 34 24 0476 ko kuma 080 6946 2979. Mai.